Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Madubin Al'umma, wanda ni Ibrahim Idris nake gabatarwa. Shirin Madubin Al'umma shiri ne wanda yake duba da nazari akan abubuwan da suke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, tare da tattaunawa da masana domin neman mafita da kuma kawo ci gaba ga al'umma, wanda Project Plug suke ɗaukan nauyin kawo muku wannan shiri. A kowane mako mukan duba maudu'i wanda za mu tattauna da shi, wanda za mu tattauna a kan shi, wanda za mu tattauna yau akan mahimmancin ƙungiyoyin sa kai domin samar da tsaro, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma ci gaban tattalin arzikin al'umma, wanda za mu tattauna tare da Malam Amiru Abubakar Gambo, wanda memba ne a ƙungiyar Community Service to Humanity Association da ke nan Rafin Daɗi a cikin jihar Katsina. Domin jin yadda tattaunawa za ta kasance, ku biyo mu a cikin shirin. Malam Amiru, barka da shigowa shirinmu na Madubin Al'umma. Kamar yadda ka ji a shimfiɗar shirin, za mu tattauna ne akan mahimmancin ƙungiyoyin sa kai don samar da tsaro, ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Idan muka duba kundin tsarin mulki na ƙasa, sashe na 4, sakin layi na 40 ya ba da dama mutane su taru su haɗa ƙungiya domin cimma wani buri na kasuwanci ko na zaman lafiya ko dai na kawo wata maslaha a cikin al'umma. To, daga cikin ƙungiyoyi akwai su kala daban-daban. So za mu so ko yaya ne mu ɗan san me ƙungiyoyin sa kai suke nufi.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Amiru Abubakar Gambo. Ina zaune a unguwar Rafin Daɗi a nan cikin birnin Katsina. To, kamar yadda mai gabatarwa ya tambaye ni, yana son ya ji ɗan ƙarin bayani ko kuma menene ƙungiyoyin sa kai. To, ƙungiyoyin sa kai wa'yansu ƙungiyoyi ne, ko kuma in ce wa'yansu ƙirƙirori ne da al'umma ke yi domin sama ma kansu mafita a inda mafi yawanci gwamnati bata taɓa ba, ko kuma wa'yansu masu hannu da shuni ba su zo wurin ba. To wannan ke sa mutane su yi tunani su ga ya kamata su ƙirƙiri wannan tafiya wadda za ta sa su cike wannan gurbin. Kama daga fannin ilimi, lafiya, kula da muhalli, yanayin zamantakewa, samar da sana'o'i tsakanin matasa. Akwai mutane masu buƙata ta musamman, su ma akan ƙirƙiri ƙungiyoyi wanda zai sa a wayar ma mutane da kai cewa wa'innan suna da buƙatar su ma a jawo su a jiki, a tafi da su, su ma mutane ne. To kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ke sa ana ƙirƙirar ƙungiyoyi na sa kai.
To su ƙungiyoyi na sa kai kenan suna taɓa ɓangarorin da gwamnati da mutanen da ya kamata su taɓa ba su taɓa ba? Koko ana kafa su ne domin su isar da wani saƙo ga ita gwamnatin da ko su waɗannan mutanen su zama kamar sun shiga tsakanin al'umma da kuma gwamnati, ko kuma al'umma da manyanta?
Eh, mafi yawanci idan ka kalla abin da ke assasawa yanzu, idan ka kalli a irin inda na taso a Rafin Daɗi, muna da matsaloli da dama wanda bari in ɗauki fannin shara kaɗai. Kamar yanzu cikin damina za ka ga kuna iya zuwa ku ta kai report cewa a zo a kwashe kwata. Already kwata an gina ta, a zo a kwashe ta, sai ku ta bin procedure, a ce ku rubuta takarda, ku je wurin kaza, aikin wane ne, aikin wane ne. To madadin ku ta ɓata lokaci kuna wannan biye-biyen, sai ku zo ku haɗa kanku. Ana kiran wani abu na aikin sa kai ko kuma aikin gayya. Sai ku zo ku ƙirƙira, sai ku zo ku tara mutane. In ku tara su, sai a zo wannan maganin matsalan nan tana wurin ku, ba sai kun jira gwamnatin ko waƴansu sun zo sun muku ba. Shi yasa na ce yawanci ana yin ƙungiyoyi ne saboda inda gwamnati ba ta taɓa ba, sai ku sama ma kanku mafita. Lokacin da ita gwamnatin za ta waiwaye ku, za ta tadda already
Akwai wani abu da aka yi a ƙasa.
akwai wani abu da aka yi. Ita kanta za ta girmama ku, ta ce a waɗannan sun san me suke yi.
To a lokaci na gaba idan kuka nemi a zo a kawo muku wani agaji ko na ɗauki, to da gudu za ta zo ta kalle ku, za ta ce waɗannan sun san me suke yi. Shi yasa na ce mafi yawanci ƙungiyoyi suna taɓa inda gwamnati ko masu hannu da shuni ba su taɓa ba ne ba. Shi ne a ɗan fahimtar da na ba me yasa ake kafa ƙungiyoyi.
To idan muka dai duba a cikin dai jawabinka, ita su ƙungiyoyin sa kai suna haɗuwa ne ba don za a biya su wani abu ba, su yi wani abu wanda za su cimma wani buri na ita al'ummar da suke zaune a cikinta. Kamar misali ƙila in muka ɗauka kamar yadda ka faɗi, kula da muhalli, ƙila matsala ta shaye-shayen yara a cikin unguwanni, matsala ta bara ta ba gaira ba dalili da abubuwa da suka danganci irin waɗannan. So waɗanne manufofi ne da in an kafa waɗannan ƙungiya ake son a cimmawa?
To, manufofin da ake so a cimmawa idan an kafa irin waɗannan ƙungiyoyi shine na ɗaya, gabanin ma a kafa ƙungiyoyin ana da buƙatan a kalli ita al'ummai me take buƙata. To idan an kalli wannan abin da take buƙatan, shine zai ba da hasken me ya kamata a yi. Kaga al'umma yanzu akwai rashin aikin yi, ana da buƙatan koya ma mata da samari sana'o'i.
Sana'o'i.
To kowa ya san akwai waɗannan matsalolin jibge a ƙasa. To idan an kafa ƙungiya domin ta samar da waɗannan sana'o'in, to kaga daga ƙarshe wannan cimma burin shine a ga an koya sana'o'i. Akwai harkar lafiya, tsaftace muhalli. Idan ana tsaftace muhalli zai sa a samu raguwan cututtuka a cikin al'umma. To wannan shi ma kaga wani a wata mene zan ce
Manufai ta inganta kiwon lafiya ce?
ta inganta kiwon lafiya. To kaga daga ƙarshe idan har aka ɗauko waɗannan ayyukan aka yi, daga ƙarshe ƙungiyar za ta samu nasara a wurin wannan. To akwai abubuwa da dama waɗanda za a iya cimmawa idan aka ƙirƙiri ƙungiyoyin sa kai a cikin al'umma. Ilimi, kaga yanzu kaman akwai makarantunmu, mu mun tashi a cikin al'ummai, mun yi karatu daga matakin firamare, mun je secondary school. To ana da buƙatan ko da baka kafa ƙungiya ba, a karan kanka kai tunanin cewa wannan al'umman ta taimake ni a baya, yanzu na zama wani abu, ya kamata in zo in fidda ɗan lokaci, ko da lokacin da nake hutu ne, ko a sati rana ɗaya ne, in je makarantar nan da aka koya min a matakin firamare, in ma in ɗauki abin da zan iya koya musu in koya musu, ko kuma wata gudunmawa zan kai musu, alli ko dasta ko tsintsiya ko wani abu, duka suna buƙata.
Ya kamata ni ma in taimake ta.
To duk shine abubuwan da ƙungiyoyi suke so su cimmawa idan suka kafa a cikin al'umma.
To kamar ɓangaren shaye-shaye fa, ko ba kwa fama da irin waɗannan matsalolin, kamar matsala ta ƙauranci da sauransu?
Eh, alhamdulillahi akwai irin waɗannan matsalolin a cikin al'umma. Idan akwai ranakun da ake warewa, ko in ce ranar da ake warewa ta yaƙi da irin wannan shaye-shayen. To ƙungiyoyi suna amfani wani lokacin da wannan ranar domin su wayar ma al'umma da kai cewa abun nan da ake yi ba shi da kyau, kaza da kaza da ke ba shi da kyau, ya kamata a bari, ko kuma su kalli daga ina matsalar take, rashin zuwa makaranta ne, rashin sana'a ne, mafi yawanci su ke sa al'umma suna shiga wannan yanayin. To idan ƙungiyoyin suka kalli waɗannan matsalolin suka samo masu mafita, shi ma wannan wani nasara ne game da ƙungiya.
Idan muka duba kamar misali rana da ake amfani da ita don wayar da kai, ƙila rana ɗaya ce a shekara. So kuma a koda yaushe muna buƙatar a samu ci gaba a cikin al'umma. Shaye-shayen nan a kullum yana ƙaruwa, duk da dai cewa hukumar hana fatauci sha da miyagun ƙwayoyi ta nuna cewa jihar Katsina yanzu ta sauka daga kan wancan matsayi take a baya. To amma duk da haka dai akwai sauran ɓuɓɓugi na shi wannan matsala ta shaye-shaye. Ba ku ganin wannan shekara rana ɗaya a shekara ta yi kaɗan wajen wayar da kan iyayen yara da su yaran kansu?
Eh, a gaskiya wannan rana guda da ake warewa wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da wannan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta yi kaɗan. To amma duba da akwai ƙungiyoyi da dama a cikin al'ummai, idan wannan watan wannan ƙungiyar bata awareness ba, Wannan watan za a samu wata ta yi. To wannan zagayawan da suke yi, a gani na yana cike wannan gurbin sauran kwanakin da aka ware domin yaƙi da wannan. In ka kalla, akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda duka suna da wannan manufofin a cikin unguwa. Sannan banda ma ƙungiyoyin, za ka ga su ma ƙungiyoyi ne. Duk unguwa ko kuma duk unguwa tana da kwamiti na masu jagoranta unguwa. Za ka ga a cikin yarjeje agendas ɗinsu akwai yaƙi da wannan abin, saboda ba unguwar da za ka kalla ko kuma society da za ka kalla a ce babu wannan matsalai.
To yanzu idan muka ɗauki kamar ƙungiyar ku ta Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association, ƙungiya ce ta sa kai ta cikin al'umma da take jibinta al'amuran unguwar Rafin Daɗi. Da wani ɓangare da wani ɓangare ta taɓa?
To, duba da yanayin aikace-aikacen ƙungiyarmu ta Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association, muna da manufofi da dama. A tashin farko da muka tsaya muka kalla, muna da buƙatar mu aiwatar da ayyuka. So amma muna fuskantar matsalar kuɗi. Sai muka ce, to me ya kamata mu fara yi wanda shi ƙilan ba sai an sa kuɗi ba, za mu iya sa lokacinmu da jikinmu? Shine muka fara ganin tsaftace unguwa. Muka ɗauki wannan, shi ne na farko da muka fara yi. Mun yi gangami, mun je mun haɗa hannu da SEFA, mun kirawo 'yan jarida, KTTV sun zo sun ɗauki irin ayyukan da muke yi na tsaftace muhalli. Za mu yanka daga wannan satin. Normally muna yi ne ranar Lahadi. Za mu ce Ta kowane sati.
Ta kowane sati?
So muna ɗaukan mu ce daga bakin unguwa kaza zuwa kaza ya kamata kwatansu da yanayin wurin ya yi datti da yawa, bari mu zo mu share. To muka fara yin wannan. Sai harkar shaye-shayen nan, muna kallon akwai waɗansu wurare da suke da matsala. Mun samu muna ba jami'an tsaro bayani cewa muna da matsala wuri kaza, muna da matsala wuri kaza. Duk da dai shi wannan ba abu ba ne wanda ya kamata a ce ana yin shi a fili, abu ne na sirri, domin in kana fitowa ka ce za ka yaƙi abu, shi ma yaƙan ka zai, amma in bai san ta ina kake yaƙan ba, bai san wa ke wannan. To shi ne kaɗan daga cikin abin da muke.
To ɓangaren ilimi fa?
Ɓangaren ilimi har yanzu ba mu fara wani program kan shi ba, amma akwai tsari da muka yi na cewa za mu ware waɗansu daga cikin mu waɗanda suka yi karatu, za su riƙa zuwa, kamar yadda na shimfiɗa a farko, makarantun da muka yi cikin unguwanmu ta Rafin Daɗi. Za mu yi riƙa yin posting cewa da wane da wane ku je makaranta kaza a rana kaza, ku je ku koya kaza da kaza. Sannan akwai kamar tallafi na uniform, shi ma akwai lokacin da muka taɓa badawa. Mun je mun bada uniform guda, ina ga guda 30 ne muka samu muka je muka bada. Shi ne kaɗan daga cikin abin.
To ɓangaren tsaro?
Ɓangaren tsaro, mafi yawanci akwai irin 'yan sintiri da ke da kwai. So muna ƙoƙari mu ga cewa wa'yansu daga cikinmu suna shiga ana yin patrol da su, saboda akwai ɗan kwanakin baya da aka matsa mana da satan mashina cikin unguwa, da daddare sai a zuwa a yi satan mashin. Wannan an sa 'yan sintiri, duk da dai ni ban taɓa fita ba, amma yawanci daga cikinmu da su ake zuwa a je a yi. Za a tashi ƙarfe 1 na dare, za a ba da fitilu da gorori da waya a riƙa patrol. Mu da kanmu da ƙarfinmu muka sa muna yi. Sannan kuma muna da kyakkyawan jituwa da jami'an tsaron da ke a yankinmu, wanda idan mun ga matsala muna sanar musu.
To ɓangaren sana'o'i, wane yunƙuri kuke yi don ganin kun tallafa wa matasa da mata?
To, kamar a ɓangaren sana'o'i, alhamdulillah, akwai wata makaranta na nan cikin Ɗanmarna Primary School wadda ana koya ɗinki, kwamfuta, welder da sauransu. Ina alfahari da wannan. Mun sama ma yara forms, kama daga marayu da yara masu iyaye, mun sama musu forms sun je sun koyi sana'a.
An ɗauki nauyin su, kuɗin registration da duk wani abin da ake buƙata na allowance an biya, sun gama, sun samu certificate. Kuma alhamdulillah, ƙungiyarmu ita a session ɗin ita ta ba da ɗaliba wadda ta fi kowace hazaƙa a lokacin da aka yaye. Muna alfahari da wannan.
Masha Allah. Ita cibiyar horar da sana'o'in ba ta ƙungiya ba ce ba, sai dai ƙungiya tana samarwa yaran unguwa gurbi a ita cibiyar kenan?
Eh, na'am.
Kallon mu, muna tattaunawa ne akan mahimmancin ƙungiyoyin sa kai don samar da tsaro, ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma, tare da Malam Amiru Abubakar Gambo, wanda memba ne a Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo ba da jimawa ba. To masha Allah, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tattaunawa ne akan mahimmancin ƙungiyoyin sa kai don samar da tsaro, ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma, tare da Malam Amiru Abubakar Gambo. Malam Amiru, muna tattaunawa ne kan ɓangarorin da ita ƙungiyar ku ta Rafin Daɗi Community Service to Humanity Association take ɗan tattaɓawa, wanda mun taɓa ɓangaren tsafta da kula da lafiya, tsaro, sana'o'i da ɓangaren shaye-shaye. So, waɗanne matakai ne kuka bi tun ma da farko kafin aka zo wannan wanda kuka bi kuka kafa wannan ƙungiya?
To, alhamdulillah. Matakan da muka bi tun farko kafin mu zo har mu kawo inda muke yanzu su ne, mun tsaya mun fara kallon da farko, shin me ya kamata mu yi ma al'ummarmu? Suna da buƙatar mu. Kuma muna kallon cewa yanayin halin da ake ciki na yanzu, idan kuka ce ku zauna sai an zo an yi muku komi, kamar an wuce shi. Duk al'ummomin da suka ci gaba suna tashi ne su fara yunƙuri kafin har wani ya zo ya kalle su ya ce, eh, wa'annan suna buƙatar wani abu. To wannan shi ya sa muka tashi muka jajirce, muka ga mu ya mu matasa ya kamata mu hito da wani abu. Kafin mu hito da wannan, mu je mu samu manyanmu, tunda akwai elders a cikin unguwa, mu gaya musu cewa ga ƙudurorin da ke gare mu. Suka ba mu shawarwari wayanda za su taimaka da abin da ya kamata su taimaka da ƙarfinsu da aljihunsu suka yi, har muka ga cewa wannan ƙungiya ta samu kafuwa. Akwai, zan iya kama sunan waɗansu wanda sun taimaka mana lokacin mun yi consulting ɗinsu sosai kuma sun ba mu gudummawa. Akwai, Allah ya ji ƙanshi, marigayi Abdulkadir Hikima. Sosai wannan bawan Allah ya taimaka mana, ya ba mu goyon baya sosai, saboda ko me ya same mu muna rugawa mu je wurin shi, zai ba mu lokacin shi, ya saurare mu, ya ba mu shawarwari, ya ba mu kuɗin shi. Mutumin nan ya taimaka sosai. Akwai manyan mutane irin su Alhaji Aliyu Guguwa, shi ma mun same shi har gida. Akwai irin su Alhaji Hassan Mai Wake, duka elders ne. Akwai irin su Alhaji Muntari Audu. Wa'annan duk sun ba mu gudummawa ta kuɗi sosai da shawarwari. To wannan abun mun yi ƙoƙari gaskiya, mun ga cewa ya zo ya kasance yana faruwa.
A cikin ƙungiya akwai manyan mutane haka na unguwa. To, tana da rajista da gwamnati?
Eh, mun yi ƙoƙari mun yi mata rajista ta local government. Mun yi mata rajista ta local government. An ba mu shawara kuma mu je mu yi mata rajista na CAC, wanda zai ba mu dama mu riƙa samo, mu haɗa hannu mu samu, riƙa samo tallafi daga irin UNICEF da su UN, wanda akwai wani lauya da ya ba mu wannan shawaran, ya ce in dai muna son mai international organizations kamar ƙungiyoyin duniya mu riƙa samo wani kaso daga wurin suna ba da kaso, to mu je mu yi wannan rijista.
Sai kun yi rajista da gwamnati.
To kuma duba da yanayin abubuwan, har yanzu dai bamu kai ga yin rijista da Corporate Affairs Commission ba. Muna dai kan hanya insha Allah.
Masha Allah. So idan muka duba yanayin abubuwan da ita ƙungiya take taɓawa, tana taɓa tsaro, tsafta, kula da lafiya da ɓangaren ilimi da sauransu haka. To duk inda za a je a dawo, za a iya samun waɗanda suke cijewa ko suke kawo Cikas wurin tafiyar da wannan al'amura. Waɗanne irin ƙalubale kuke fuskanta wurin tafiyar da su?
Kamar yadda ka tambaye ni irin ƙalubale ne muka fuskanta ko muke fuskanta a ciki. Mun samu ƙalubale na farko, idan ka tsaya kai tunanin cewa ku zo ku kafa ƙungiya, to a tashin farko irin yanayin kai ra'ayin da ke gare ka na a zuwa kafa ƙungiyan yana iya shan bamban da na sauran waɗansu mutanen da ka jawo. To wannan akan hanyar tafiyar da ƙungiyar ana samun matsala na a gayyaci mutum tunda bai damu da abin sosai ba, ya ƙi ba da mahimmanci game da abin da aka sa shi. Sannan akwai matsala na mun fuskanci matsala na kamar corruption haka a cikin tafiyar mu tashin farko, abin da ya fara downgrade Akwai wanda muka yarda da su, an ba su a matsayin treasurer da financial secretary, an samu matsala ta wurin su, wanda wannan abun ya nemi ya nakasa ƙungiya da kai ga kai ya rabu, saboda idan aka ce a hukunta wani, sai waɗansu su ja daga su ce a to ai dan yana wane ko kuma dan kaza, sai su kawo wani abu can dai wanda bai shafi ƙungiyar ba sai su goya da shi, wanda gaskiya wannan abun ya sa mun sha wahala, saboda yadda aka jinginar da aikace-aikacen ƙungiyar na tsawon lokaci saboda wannan matsalan da muka samu.
rashawa.
Sannan kuma still muna samun matsala na su al'umma, kamar yanayin amsar da suke ma ƙungiya. Waɗansu za ku sha wahala ku ta gaya musu cewa su zo ga mahimmancin ƙungiya, su zo su shiga, za su riƙa kallon ku wa'annan ba su da aikin yi ne, wa'annan ba san me suke yi ba ne, a'a za a riƙa yi muku dariya. To duk da dai wannan ba zai sa ka bar abin da kake yi ba, amma wayannan suna cikin ƙalubale kaɗan kaɗan da muka samu. Sannan kuma akwai babban ƙalubale da ba ma ƙungiyar mu ba, mafi yawancin ƙungiyoyi suke samu na rashin samun tallafi, a tallafin kuɗaɗen da za su gudanar da ayyuka. Shi yasa mafi yawancin ƙungiyoyi in dai da gaske suke, za ka ga wayansu abubuwan ko suna son su yi sun jingine su, suna zuwa su yi abin da za su sa ƙarfinsu ko kuma lokacinsu ko kuma wani abu dai makamancin haka. Wannan yana da cikin 'yan ƙalubalen da muka fuskanta a tafiyar da wannan.
A kamar irin ɓangaren kula da muhalli, shi ma kuna samun ƙalubale?
Eh, tabbas muna samun ƙalubale, saboda akwai ban mantawa aikin da muka fara yi na farko, mun je akwai kwata da muka yashi gurin, tana ma akwai irin makarantar allo a wurin, kwatan ta daɗe ba a yashe ta ba. Lokacin muka je muka yi ma Sefa magana, muka ce ranar kaza za mu yi aiki, muna buƙatan ku ba mu shebur, wheelbarrow, safan hannu, face mask da har mota muna buƙata, za mu fiddo sharan saboda yana da yawa, za ku zo ku kwashe. Muka zo muka sha wannan aikin tun daga safe, misalin ƙarfe 8 na safe muke aiki har wurin ƙarfe 2. Muka ɓata lokaci aka yashe kwatan har ƙasanta. Sai muka zo muka bi al'ummomin da ke wurin muka ce don Allah a bar zuba shara wannan wurin. Kun ga kuma ƙasa ana tara ƙasa haka kusa tana komawa ciki kuma tana hana tafiyar ruwa, amma kun ga aikin da aka yi, abin baƙin ciki ba a daɗe ba muka sa mutane suna duba, sai ka je ka ga wannan shara ga ta nan an zo an zuba. Su wannan aikin da muka zo muka yi ba su ɗauke shi da muhimmanci ba ne ko muka rasa dai. Muka zo muka ƙara bin manya-manyan waɗanda muke ganin za su iya faɗa a ji, muka ce musu kun ga mun zo mun yi aikin nan kuma muna sa ran nan da wani lokaci za mu zo mu ƙara yi muku. To amma abin da muke gani baya mana daɗi. Ya kamata yadda muka zo muka yi ƙoƙari kuma ku kama a zo duka a tafiyar da wannan ai gaba ɗaya.
aikin nan gaba
Ku mun san shara dole ya ta shiga, amma ku hana a riƙa zuba ta intentionally shine muke so. In kuka yi mana wannan, mu in Allah ya da duk lokaci za mu fidda mu zo mu riƙa duba mu gani.
To idan muka koma kuma ɓangaren tsaro, a shi wane ƙalubale kuke fuskanta?
To ɓangaren tsaro alhamdulillahi, kamar yadda na yi shimfiɗa a farko na gaya ma akwai lokacin da yanzu dai gaskiya matsala ta ƙauraye kaman alhamdulillah ba mu da ita sosai a cikin yankinmu na Rafin Daɗi, ba kaman da lokacin da aka baro ba.
Sannan matsala ta shaye-shaye ita ce da ke kan gaba yanzu, kuma muna ƙoƙari da akwai jami'ai wanda suke a cikin al'umma wanda muna tuntuɓar su. Muna ƙoƙari kuma mu ga mun kira lokacin da muka ga an yi abin da ba daidai ba, mu ba da bayanin kaza kaza yana faruwa wuri kaza, muna buƙatar a zo a ɗauki mataki. Duk wannan muna yi. Sai kaman magana da nema na satan mashina, lokacin da muka haɗa wannan kwamiti na 'yan sintiri, gaskiya alhamdulillah an samu sauƙi sosai, saboda abin ya damu mutane, manya ma sun shiga ciki, sun ba da gudummawansu sosai. Daga wannan lokacin gaskiya an ɗan samu sauƙi sosai.
To masha Allah, waɗanne nasarori ƙungiyar ta samu?
To, nasarorin da ƙungiya ta samu yanzu za a iya lissafa ma, akwai koya ma matasa sana'a da aka yi, akwai shi wannan kula da muhalli da muka yi da muke yi, akwai ita matsala ta shaye-shaye da muke ƙoƙarin mu ga an rage ta, tunda ba za mu iya cewa an daina ba gaba ɗaya, abu ne wanda yake faruwa kullum, amma dai an rage ta. Da kuma musulunci a laifi so yake a ɓoye shi, a bar yin shi a bayyane. To muna wannan ƙoƙarin mu ga an bar a ce an wuce wurin nan, an ga gashi can kawai shaye-shaye ake ko ana saida ƙwayoyi, ya zamana an ɗan tsaftace unguwar. To muna wannan ƙoƙarin kuma alhamdulillahi muna ganin nasara. Sai ta maganar muhalli shi ma alhamdulillahi muna ganin nasara, tunda yadda sharan ma ke taruwa yanzu mutane sun ɗan waye, ana ba su mene zan ce, wayar musu da kai. Ya kamata ku je ga wurin da ake yawwa, ga inda ake tarawa can, ku je ku kai shi, ku bar ajiyewa nan, ku bar kaza, ku bar kaza.
Kan inda tara shara da sauransu.
Shi ma mutane yanzu gaskiya alhamdulillahi suna ba da haɗin kai.
Me kuke so ku cimma nan gaba?
To, ƙudurorinmu suna da girma. Muna son nan gaba, in ka kalli muna da asibiti a cikin yankin unguwarmu. Muna son nan gaban Allah ya kai mu ya zamana muna iya kai magani makarantunmu, baccin mutanenmu da muke turawa suna zuwa suna sa aikin sa kai. Muna son mu ga duk lokaci muna taimakawa da kayayyakin aiki. Sannan a ita harkan tsaron, muna son akwai jami'an tsaron da muke so su ma mu riƙa taimaka musu da kayan aiki, tunda in ka ce a jira gwamnati kaɗai ta riƙa yi, kaman abin ya mata yawa. To shi yasa muna son duka dai harka ce ta kuɗi. To muna da wannan buƙatan, kuma babban burinmu akwai sauran ƙungiyoyi cikin unguwar, muna son mu ga mun haɗa hannu da su wajen ganin an tafiyar da al'ummar gaba gabaki ɗaya.
An ci gaba da
Wannan shine ma kusan babban ƙuduri.
So, Malam Amir, in muka duba mahimmancin ƙungiyanci abu ne wanda yake buƙatar lokaci da yawa. Kuma muna da abubuwa da yawa da za mu iya magana kai, sai dai lokaci ba zai ba da ba. So amma dai kafin mu yi bankwana da masu kallon mu, wane kira ke gare ku ga mutanen al'umma ta unguwanni da su 'yan ƙungiya?
To, kiran da zan fara yi na farko ga ita al'umma ne gaba ɗaya in general. Ƙungiyoyin nan dai ana kafa su ne domin ci gaban duka al'ummai. Duk da dai akwai matsala ta yanzu ƙungiyoyin sun yi yawa, za ka ji ana cewa ai ƙungiyar ga ta nan, ga waccan can, ga waccan can, ga waccan can, ba su yin abin da ya kamata ko kun zo da taku. To wannan abin yana sa al'umman su kasa karɓanta 100%. To ina ba al'umma shawara cewa ku shiga ciki a yi da ku duka gaba ɗaya. Abin da yake buƙata a transparency, a riƙa yin abin a saman faifai. In har da gaske kuke yi, ku shiga cikin ƙungiyoyin, ku ba su tallafin da suke buƙata, kuma ku sa ido a yi abin da ake so. Shi ne kiran da nake ma al'umma. Kuma ƙungiyoyi ina kira a gare su da su riƙa tashin farko su tsarkake niyyarsu wurin kafa ƙungiyoyin. Ya zamana su riƙa tunawa da cewa suna fa da manufofin da suke so su cimma. Kuma duk abin da za su riƙa yi, su riƙa yin shi saman wannan abubuwan da suka gindaya cewa za su yi. Su riƙa tsayawa suna dubawa su gan to akan hanya muke ko dai mun ɗan banɗare, sai a dawo. Ba a zo a riƙa yin abin da ita al'umman za ta riƙa ƙyamatan ƙungiyoyin ba daga ƙarshe.
To Malam Amiru, muna godiya da ka kasance da mu a cikin shirin Madubin Al'umma.
Kuma muna fata za ka kasance da mu a nan gaba idan dama ta bayar. Sannan muna maka fatan komawa gida lafiya.
Da alhamdulillah, masha Allah.
So iya abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya zo gare ku, Project Plug waɗanda suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin, babban baƙonmu Malam Amiru Abubakar Gambo, Ibrahim Idris ke mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.